To kun ga mun tattauna miya abin da mun ka fara tattaunawa. Mun ka fara magana akan al-asnaful lati tuhazu minha. Su wala ya fara kawo mana simfi simfi waɗanda ake amsar zakka gare su, ma'ana kalolin abin da ake amsar zakka gare su. Sai mala ya kawo mana hadisin Abi Musa al-Ash'ari da shi da Mu'az bin Jabal wanda Abi Barza al-Aslami ya kawo. To sai an ka samu adadi da yawa na malamai sun ka ce ba a amsar zakka ga komi, duk abin da aka kayan amfanin gona ba a amsar zakka gare shi sai waɗanga abubuwan guda huɗu. Kamar suwa? Wannan manya-manyan tabi'ai da dama wannan ita ce fatawarsu. Cikin malaman da adda irin wannan fatawa akwai babban malami Ibnu Abi Laila. Wane ne Ibnu Abi Laila? Akwai Sufyanu Sauri, akwai Ibnu Mubarak. Sun ka ce ba wani abu da ake amsan mazakka sai waɗannan ababen guda huɗu. Menene hujjar su? Sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka'ida Allah ya bashi cewa ka iyar da saƙon da an ka aiko ka da shi. Annabi ya iyar ko bai iyar ba? Sun ka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wurare da suna noma wasu abubuwa ba waɗannan ba, amma annabi bai taɓa cewa a amsu zakka ga waɗannan abubuwa ba. Don ya ƙara ƙarfafa ba a amsar zakka sai gare su, ya tsaida Abu Musa al-Ash'ari da shi da wa Mu'az bin Jabal, ya ce la ta'khuza fi sadaqati illa min hazihi al-asnaf al-arba'a, kakku yadda ku amso zakka ga komi cikin amfanin gona sai ga waɗanda abubuwan guda huɗu. Fasan maha kuma annabi ya ambace su da kai ne, ya ce alhinda wa sha'ir wa tamrin wa zabib. Ku amso ga alhinda alkama, wa sha'ir ku amso ga sha'ir, wa tamrin ku amso ga dabino, wa zabibin ku amso ga busasshen inabi. Annabi ya ce kakku amso ga komi sai su. Waɗannan suna da hujja ko ba su da hujja? Wannan magana ta waɗannan malaman tana cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na babban malami Ibn Rushd al-Maliki, juz'in farko shahi na 203. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce tabbas wannan magana haka take, amma dai bayan waɗannan ana kiyasin su da wasu abubuwa. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, akwai Muhammad bin Idris Shafi'i. Imamu Malik bin Anas ya ce e manzon Allah ya ce kasu amsu zakka sai ga waɗanga ababen guda huɗu, don su ne galibin abin da ake nomawa a wannan lokaci. Jaziratul Ard wannan lokaci ba wani abu da suke nomawa a wannan lokaci wanda yake abinci na sai wannan. Kuna fahimta? Sai ya kawo wata ka'ida. Daga cikin ka'idar Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun ka ce akwai ka'ida yanzu waɗannan abubuwa da manzon Allah ya ce amshi zakka gare su, to akwai illar da tassa ya ce amshi zakka gare su. Mi a illar? Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun ka ce al-iqtiyatu wal iddikhar. Al-iqtiyatu wal iddikhar, ya zan abin nan da an ka noma muqtatun na, ma'ana wannan abin da an ka noma mutane shi abincin su ko ba abincin su ba ne. Dole ya zama abinci ne na al'ada na mutane ba kayan marmari ba. Wal iddikhar ana ɗauka a aje. Waɗannan sharuɗa guda biyu sun ka ce duk abin da ya cika waɗannan sharuɗa yana da zakka, don waɗannan ababen guda huɗu dukkaninsu sun cika wannan sharuɗa. Illa da tassa annabi ya ce a tsaye da zakka gare su, saboda a wannan lokacin abin da ake noma su ɗaya adda wannan illa. Kuna fahimta? Ashe ƙarƙashin fatawar Imamu Malik bin Anas kenan ana nuna duk abin da zaka noma in ba abinci ne na mutane ba, sannan ko abinci na in ba a aje shi baya da zakka. Akwai abin da abinci ba a ajewa? Akwai, kamar doya. Ma'ana yanzu ka zo ka noma doya mota 50, tirela 50, yanzu ana iya aje doya ta yi irin daɗewar da gumi ka yi da dawa da masara. To kamar ma Imamu Malik na cewa ko da abinci na in ba a aje shi bai da zakka, kamar dankali. Ana ɗaukar, a'a, karas bai ciki, karas kayan marmari na, suna cikin kayan marmari. Za mu zo ga maganar su, irin su karas, irin su kankana, irin su ba su ko ciki su. Kuna fahimta? A'a, yana magana akan abin da abinci. Kuna fahimta? Abinci tsintsanai. Yanzu akwai wanda ka rayuwa da karas ɗai. Kuna fahimta? To muna magana akan abin da abinci ne zalla. Kuna fahimtar wannan? Wannan magana ta Imam Malik bin Anas tana cikin littafin Qawanin al-Fiqhiyya na babban malami Muhammad bin Ahmad al-Jazzi al-Kalbi. Wani malami? Muhammad bin Ahmad al-Jazzi al-Kalbi ya kawo wannan juz'in harko shahi na 82. Muhammad bin Idris Shafi'i fatawassu iri guda da Imam Malik. Shi ma wannan magana tana cikin littafin Asnal Matalib, sharhi ne na Rawlut Talib na babban malami Sheikh Zakariya al-Ansari. Kun san Rawlut Talib daban, Rawlatul Talibina daban. Rawlatul Talibina ta Imam Nawawi ba ita ba. A'a, Asnal Matalib sharhi ne na wani littafi mai kima da ake kira Raulu Talib na babban malami Sheikh Zakariya Al-Ansari. Shi ma ya kawo mujalladin harko shahi na 367. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce duk abin da an ka noma ga gona komi na za a fitar mai zakka. Komi. Sun ka ce sai abin da ijma'i ya fitar. Kamar mi? Sun ka ce kamar arake, kamar irin kaɗa.
Masu wannan ra'ayi akwai Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai. Suka ce ba wani dalili na shari'a da ya nuna wai ga kayan noma waɗanda ba a fitan mazakka. Kawai cikin wannan hadisi Annabi ya yi ta'akidin zakka ne, amma ai Allah ta yi wa'atu haqqahu yawma hasadihi, duk abin da za kana ka girbe sai ka ba da zakati. Suka ce ko manzo Allah ce fi ma saqatis sama'u, abin da sama tabba ruwa zaka ba da mi al-ushri, fa fi ma suqiya bis sawani nisful ushr, abin da kai yaban ruwa da kanka zaka ba da rabin mi, zaka ba da 1 bisa 20. Sun ka ce manzo Allah bai bambanta ce kala kaza da kala kaza ba, kawai wannan Annabi yayi ta hasisan abubuwa guda huɗu, in jiwa in ji babban malami Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Wannan magana tana cikin littafin Al-Lubab fi Sharhil Kitab. Wani malami na babban malami Allama Abdullahi, Allama Abdullah, wannan gogaggen malami na a mazhabin Imamu Abu Hanifa. Wannan malamin ya kawo wannan shi ma mujalladin farko shahi na 142. Duk abin da nika son in kai mu shine mecece magana mafi inganci, mecece magana mafi inganci tsakani da Allah? In ka bi waɗanda suke da madarar hadisi daga manzon Allah, shine waɗanda sun ka ce ba a amsa zakka sai ga ababe guda huɗu. Saboda mi? Saboda duk wanda zai kawo wa kiyasi na ma'ana illatul hukum, ku kula, in baka san inda an kai istinbadin hukunci ba shi ka baka wahala. Dan yanzu wannan ca shege, yanzu kana nufin duk waɗanda abubuwa da an ka ce da kaza da kaza, sai a ce a'a, shi malaman da sun kai kiyasin da mi sun kai kiyasi, sun ka ce Annabi ya ce la ta'khudha fi sadaqati illa min hadhihi al-asnaf al-arba'a. Suka ce abin da yasa manzo Allah ya wannan, ya kalli al-iddikhar, Annabi ya kalli aji abin wal iqtiyat, da unhwani da shi wurin ci. Tsakaninku da Allah, Annabi ya kwaɗi al iqtiyat wal iddikhar. To tunda ba manzon Allah ya kwaɗi ba, malaman da sun ka kwaɗi suna iya yin sawaba, suna iya yin kure, ko ba su iya yi? To amma nassin da an ka ce la ta'khudha fi sadaqati illa min hadhihi al-asnaf al-arba'a, nassi ne ko ba nassi ba? Abinda zai nuna ma haka, su waɗannan ijma'i ne na malamai, duk duniya ba malamin da ya saba. Waɗanda kowa ya yarda dole a hisan musu zakka, amma duk abin da ba shi ba an yi saɓani. Abinda nika son in yi muku ishara, ashe yanzu in wani zai cewa ai an ce babu zakka ga komi sai ababen nan guda huɗu da manzon Allah ya ambata, tsakaninku da Allah, in ya ce Malam Musa Lukuwa ya ce babu zakka ga kaza da kaza da kaza sai ababen da Annabi ya ambata, ko ya ce Malam Bello Aliyu Yabo ya ce babu zakka ga kaza da kaza sai abin da Annabi ya ambata, don Allah abin da ya ƙaryata ko ba ƙarya ba? In zai faɗi kamata ya ce Ibnu Abi Laila da babban malami Sufyanu Sauri da babban malami Ibnu Mubarak sun ce babu zakka ga komi, da geronka da dawarka da masararka da duk abin da ka sani, sai abin da Annabi ya ambata. In za ka ɓaci, ɓaci Ibnu Mubarak. Kuna fahimtar wannan? Wannan shine ka'ida. Sai duk da na ga lokaci ya tafi, jama'a, ya kamata mu yi hankali da waɗannan al'amura, musamman yanayin da muke yanzu, musamman ya kamata duk.